An bayyana Abdullahi Sadiku Sadiq da Saratu Abubakar a matsayin waɗanda suka lashe gasar karatun Alƙur'ani mai tsarki na jihar Zamfara. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta yi alƙawarin samar da tsaro a ofisoshin hukumar zaɓe da ke ƙasar nan. Ƙungiyar kula da ayyukan harkokin zamantakewa da tattalin arzikin ƙasa ta maka gwamnatin tarayya a ƙara a gaban wata kotu. A labaran kasuwanci kuwa, gwamnatin tarayya ta sanar da cewa za a yi ƙarin kuɗin sufurin jiragen ƙasa. A labaran ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasa Equatorial Guinea mai shekaru 80 a duniya ya sake lashe zaɓen ƙasar. A labaran wasanni, ƙasar Jamus ta bayyana jin daɗinta kan kaucewa ficewa daga gasar cin kofin duniya. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai daga nan gidan talabijin na Standard Voice, tare da ni mai gabatarwa Abdulmajid Badamasi Anka. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin labaran bi da bi. An bayyana Abdullahi Sadiku da Saratu Abubakar a matsayin waɗanda suka lashe gasar karatun Alkur'ani mai tsarki na jihar Zamfara a mataki na 26. Da yake bayyana sakamakon gasar, Malam Yusuf Abdullahi Mafara ya ayyana Abdullahi Sadiku da Saratu Abubakar a matsayin gwarzo da gwarzuwar gasar karatun Ƙur'ani na bana.
Wanda ya zo na ɗaya ga wannan ɓangare, wanda a gwarzon shekara, shine wanda aka kira, shine wanda aka kira, shine wanda aka kira, gashi nan, Abdullahi Sadiq Sadiq. Wannan ya ana cewa an yi gado, to ya yi gado. So Allah ya sanya albarka ciki. To a saurara, sai a gefen mata. Kun san su ma mata ba a basu baya ba, don kusan ma gasar bana sai ka ce ma mata sun yi ƙoƙari wajen karatun. Sai wadda ta zo ta farko. To wadda ta zo ta farko a ita ce wadda ake kira, ita ce wadda ake kira ga wannan mataki na ƙoli, wadda ta zo ta farko, wadda ita ce za a naɗa a matsayin gwarzuwa ta shekara, ita ce Saratu Abubakar daga ƙaramar hukumar mulki ta Maru da maki 95 daidai. To wannan shi a ƙarshen waɗannan sunaye na 'yan takara.
Kwamishinan harkokin ƙananan hukumomi na jihar Zamfara, Alhaji Abubakar Esfawa Dambo, da mai ba da shawara na musamman kan harkokin masarautu, Alhaji Yusuf Zugu, sun bayar da kyautar motoci biyu ga waɗanda suka lashe gasar. A lokacin da yake mika motocin ga waɗanda suka yi nasara, gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Hassan Muhammad Nasiha da matarsa Ramatu Hassan Muhammad Nasiha, ya baiwa kowannensu tallafin kuɗi naira 700,000 domin sayan mai, tare da yi musu fatan samun nasara a gasar karatun Ƙur'ani ta ƙasa mai zuwa.
Yau gashi ya samu wannan a matsayi na ɗaya. Muna ta maka murna a madadin gwamnatin jiha da Dr. Bello Matawallen Maradun ya umarce mu da mu ba kuɗi naira 700,000, ga su a matsayin ka sha mai. Sarkin Fawan Dambo shi kuma ya baka mota ka tuka ya kasance ka gama Alƙur'ani. Muna ta maka murna, ga wannan mukulli na wannan mota, ga wannan. Allah ka sa
A madadin mai girma First Lady Hajiya Aisha Bello Matawallen Maradun, ta umarce mu da karanta kuɗi wannan gwarzuwa. Allah Ubangiji ya saka mata da alheri. Ga kuɗi 700,000, Allah ya sa ta more, Allah ya sa karatu ya amfani ta.
Ma'aikatar ma'adinai da ƙarafuna ta ƙasa ta ce kamfanin zinare na Kano Gold Source da sauran ayyukan yankin da ma'aikatar ke aiwatarwa za su fara aiki a shekarar 2023. Ministan ma'aikatar, Mr. Olamilekan Adegbite, ne ya bayyana haka a lokacin da yake zantawa da manema labarai a garin Abuja. Mr. Adegbite ya ce kamfanin zai sa ƙasar ta zama wata babbar ƙasa ta duniya wajen samar da zinari.
Ya ce gwamnati ta horar da mutanen da za su ƙara kayan ado waɗanda za su yi aiki a cikin kamfanin. Ministan ya ce a Kano ana fitar da zinari zuwa wurare kamar Dubai da sauransu, inda ake mayar da su kayan ado. Ya ƙara da cewa mutane na sayen zinari da tsada a can, yayin da ake sayen zinari da ta bar Najeriya akan farashi mai rahusa saboda rashin sarrafa ta da ake yi. Kwamishinan Tsaro da Harkokin Cikin Gida na Jihar Kaduna, Mr. Samuel Aruwan, ya ce dakarun sojin Najeriya na Operation Forest Sanity sun kashe wasu 'yan bindiga huɗu a wani samame da suka kai a sansanoninsu da ke ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna. Hakan na ƙunshe ne a cikin sanarwa da Mr. Aruwan ya fitar ga manema labarai. Rahotanni daga yankin sun bayyana cewa wasu 'yan bindiga biyu da ake kira Dogo Malam da Bello Malam sun mutu sakamakon raunukan da suka samu. Mr. Aruwan ya ƙara da cewa sojojin sun ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya da babur guda ɗaya da kuma harsasai. Sufeto Janar na 'Yan Sandan Najeriya, IGP Usman Alkali Baba, ya umarci kwamishinonin rundunar na jihohi da su ƙaddamar da shirye-shirye da tsare-tsare kan yadda za su samar da tsaro a zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. Tsare-tsaren sun ƙunshi haɗa hannu da sauran hukumomin tsaro a ƙasar nan da tattaunawa da masu ruwa da tsaki domin lalubo hanyoyin tsaurara matakan tsaro a ofisoshin hukumar zaɓe duk a faɗin ƙasar nan. Babban Sufeton ya umarce su da su tabbatar da tura dakarun da ke yaƙi da tarzoma zuwa wuraren da suka dace. Sufeto Janar ɗin ya bayyana cewa tashin hankali da kalaman ƙiyayya da barazana da rashin haƙuri da yaɗa labaran ƙarya a matsayin barazana ga dimokuraɗiyya da tsaron ƙasa. Haka kuma IGP Alkali ya buƙaci jama'a da su taimaka wa jami'an tsaro a ƙoƙarin da suke yi na kare rayuka a lokacin zaɓen shekarar 2023 da kuma bayan zaɓen. Haka zalika, wasu 'yan ta'adda sun lalata wasu katunan zaɓe na dindindin da wasu kayayyaki a lokacin da suka banka wa ofishin hukumar zaɓe mai zaman kanta da ke ƙaramar hukumar Izzi a jihar Ebonyi wuta. An rantsar da Sanata Ademola Adeleke a matsayin sabon gwamnan jihar Osun a ranar Lahadin da ta gabata. Babban alkalin jihar, Mai Shari'a Adefele Ojo ne ya rantsar da sabon gwamnan da mataimakinsa a filin wasa na Osogbo, babban birnin jihar. Da yake jawabi bayan rantsar da shi, Mr. Adeleke ya ce zai gyara wasu kurakuran da rashin adalci da kuma tsare-tsare da gwamnatocin baya suka yi wa al'ummar jihar. Ya bayyana cewa zai kawo ƙarshen matsalolin da ake fama da su a fannonin ilimi da kiwon lafiya da noma da tituna da ruwan sha. A watan Yuli ne Mr. Adeleke na jam'iyyar PDP ya lashe zaɓen gwamna da aka gudanar a jihar, inda ya kayar da abokin hamayyarsa, gwamna mai ci Adegboyega Oyetola na jam'iyyar APC. Ƙungiyar kula da ayyukan harkokin zamantakewa da tattalin arziki ta ƙasa, wato SEREP, ta maka gwamnatin tarayya ƙara gaban kotun ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka bisa rashin gudanar da bincike kan zargin satar mai a bututun mai tsakanin shekarar 2021 zuwa shekarar 2022. Ƙungiyar dai na buƙatar gwamnatin tarayya da ta yi bincike tare da gurfanar da waɗanda ake da hannu a lamarin a gaban kotu. Hakan dai na zuwa ne bayan gano wasu bututun mai guda 58 da ake amfani da su wajen satar mai, bayan an ja su zuwa tsakiyar teku inda ake ɗora man a kan manyan jiragen ruwa domin sayarwa. Najeriya dai ta dogara ne kan ɗanyen man fetur, kuma kuɗaɗen shigarta na yin ƙasa saboda satar mai, a cewar jami'an. Ƙungiyar Likitoci Mata ta Najeriya ta yi kira ga Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya rattaba hannu kan ƙudurin sa ido kan mace-macen mata masu juna biyu da yara ƙanana. Shugaban ƙungiyar, Dr. Habib Sadauki ne ya yi wannan kira a wani taron manema labarai a garin Abuja, yayin da yake karanta jawabi da babban sakataren ƙungiyar, Farfesa Christopher Ameku, ya sanya wa hannu a babban taron shekara-shekara karo na 58 da kuma taron kimiyya na ƙasa da ƙasa karo na 11. Dr. Sadauki ya ce yin hakan zai kasance ɗaya daga cikin abubuwan da Shugaba Buhari zai bari da za su sa al'ummar Najeriya su tuna da shi. Yanzu kuma ga labaran kasuwanci da masana'antu.
Gwamnatin tarayya ta sanar da cewa za a yi ƙarin kuɗin sufurin jiragen ƙasa yayin da jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna zai ci gaba da fara aiki. Ministan Sufuri Alhaji Mu'azu Sambo ne ya bayyana haka a lokacin da yake sanar da hakan daga ranar da jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna zai ci gaba da fara aiki. Idan za a iya tunawa, hukumar kula da jiragen ƙasa ta Najeriya ta rufe tashar ne biyo bayan wani mummunan hari da 'yan ta'adda suka kai wa fasinjoji a watan Maris na shekarar 2022. Da yake magana game da sake dawowa da ayyukan a tashar, ministan ya ce za a ƙara kuɗin sufurin jiragen ƙasa sakamakon taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar. Ministan ya kuma bayyana cewa za a kuma rage yawan tafiye-tafiye yau da kullum, inda ya ƙara cewa za a daina tafiye-tafiye a dare. Yanzu kuma ga labaran ƙasashen ƙetare. Shugaban ƙasar Equatorial Guinea Teodoro Obiang mai shekaru 80 a duniya ya sake lashe zaɓe a ƙasar. Mr. Obiang, wanda ya fi kowa daɗewa kan karagar mulki, ya lashe zaɓen da kashi 95 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen da aka gudanar a makon da ya gabata. Mataimakin shugaban ƙasa Teodoro Nguema, wanda kuma ɗan shugaban ƙasa ne, ya ce nasarar lashe zaɓen ta sake tabbatar da yarda da amincewa da al'ummar ƙasar suke da ita a kansu. 'Yan adawa a ƙasar na zargin shugaban ƙasar da naɗa 'yan uwansa a kan manyan muƙamai a gwamnatinsa. Mr. Obiang ya karɓi mulkin ƙasar a shekarar 1979 bayan juyin mulkin da sojoji suka yi. A shekarar 1968 ne ƙasar ta samu 'yancin kai, kuma har zuwa yanzu ta samu shugabanni biyu, wato Francisco Macías Nguema da kuma Mr. Obiang. Yanzu kuma ga labaran wasanni. Ƙasar Jamus ta bayyana jin daɗi ta kan kaucewa ficewa daga gasar cin kofin duniya a lokacin da suka tashi kunnen doki da ƙasar Sifaniya, yayin da Niklas Füllkrug ya ci ƙwallo a mintuna 83 da fara wasa. Sakamakon ya sa Jamus za ta fuskanci wasan da za ta yi da Costa Rica nan da kwanaki 4, inda hakan ke nuni da cewa har yanzu ƙasar Sifaniya ba ta samu tikitin shiga gasar ba. Haka zalika, ƙasar Morocco ta doke ƙasar Belgium da ci 2-0 a wasa na biyu na rukuni na shidda a gasar cin kofin duniya da ake gudanarwa a ƙasar Qatar. A minti na 73 ne Morocco ta zura ƙwallon farko ta hannun Abdelhamid Sabiri, sannan Zakariya Abdulhalal ya ƙara ta biyu ana dab da kammala wasan. Masu kallon mu, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. An bayyana Abdullahi Sadiku Sadiq da Saratu Abubakar a matsayin waɗanda suka lashe gasar karatun Alƙur'ani mai tsarki na jihar Zamfara. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta yi alkawarin samar da tsaro a ofisoshin hukumar zaɓe da ke ƙasar nan. Ƙungiyar kula da ayyukan harkokin zamantakewa da tattalin arzikin ƙasa ta maka gwamnatin tarayya a ƙara a gaban wata kotu. A labaran kasuwanci kuwa, gwamnatin tarayya ta sanar da cewa za a yi ƙarin kuɗin sufurin jiragen ƙasa. A labaran ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasa Equatorial Guinea mai shekaru 80 a duniya ya sake lashe zaɓen ƙasar. A labaran wasanni, ƙasar Jamus ta bayyana jin daɗinta kan kaucewa ficewa daga gasar cin kofin duniya. A madadin waɗanda suka taya na kawo muku wannan, sai ni Abdulmajid Badamasi Anka ke cewa mu haɗu a wani lokaci.